Haka yan uwa, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 9 ko 10 ne ko 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 43 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat fiha hukmu Allah thumma yatawallawna min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 44. Mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Ubangiji ta ce inna anzalna taura, lallai mu muka saukar da littafin at-taura ga Annabi Musa alaihi salam. Fiha hudan wa nur, a cikin littafin at-taura akwai shiriya sannan kuma akwai haske. Shiriya daga bata, haske wanda ke kore duhun jahilci, ta yadda mutum zai fahimci me ya kamata ya yi, menene ko bai kamata ya yi ba. Shine ma'ana hudan wa nur. Yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu, waɗanda suka rinka aiki da littafin at-taura su ne annabiyun, annabawa, allazina aslamu, waɗanda suka musulunta. Sun rinka yin aiki da ita ne gawa lillazina hadu, ga waɗanda suka ce su Yahudawa ne ko waɗanda suka yi da'awar bin Annabi Musa. Annabawan da suka biyo bayan Annabi Musa ɗin sai suka rinka yi musu aiki da attaura, suka rinka yi musu hukunci da attaura. War rabbaniyun, haka arrabbaniyun masu ibada, zaratan masu ibada daga cikin wato mabiya Annabi Musa alaihi salam, su ma sun rinka yin aiki ko hukunci da attaura. Wal ahbar, haka malamai masana, masu fatawa, masu karantarwa, masu alƙalanci na wancan zamani sun rinka yin aiki da attaura. Bima suhfizu min kitabillah, saboda abin da aka ɗora musu nauyin tsare shi min kitabillahi na littafin Allah. Wa kanu alaihi shuhada, kuma sun kasance masu shaida akan haka, ma'ana sun alkawarta wa Allah cewa za mu tsare littafin naka. Ubangiji ta'ala ce fala takhshawun nasa wakhshawun, ko mutanen wannan lokaci da aka saukar da alkur'ani dan ku tun daga kan sahabbai har zuwa wanda zai biyo bayan su, fala takhshawun nas, kada ku tsoraci mutane, wakhshawni, ku ji tsorona ni kadai. Sannan kuma wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku musanya ayoyina, hukunce hukunce na da wani dan farashi kankani da za ku samu na rayuwar duniya. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, dukkan wanda bai yi hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, to waɗannan su ne kafirai. To wannan aya tana buƙatan ƙarin bayani a gaɓoɓi kamar haka. Gaba ta farko, ya hukumu bihan nabiyyuna allazina aslamu, waɗanda suka riga aiki da attaura su ne annabawan da aslamu suka musulunta. Me wannan kalmar take nufi? Dan me za a ce annabawan da suka musulunta? Domin idan aka ce annabawan da suka musulunta, yaban su aka yi? Ma'ana ya nuna kamar da wani addini suke ba musulunci ba, daga baya suka shiga musulunci har kuma suka samu annabta. Shine abin da kalmar za ta bayar na ma'ana a karan fari idan mutum ya saurare ta ba tare da ya yi tadabburi ko ta'ammuli da kulawa da lura da zurfafawa a cikin ma'anoni ba. Ina fata an fahimta.
To amma malamai suka ce me ake nufi? Sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko suka ce ambatan annabawa da cewa allazina aslamu, wato annabawan da suka musulunta, an yi haka ne don a bayyana cewa wato annabta wata keɓantacciyar sifa ce, reshe ne na kalma ta musulunci al-islam. Da wato mahaifinsa Dawud duk musulunci suka yi, duka ba wanda ya wani addini daban ba musulunci ba. Annabiyun allazina aslamu, annabawan da musulunci suka yi ba yahudanci ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wannan wajahi ko shakka babu yana da banƙaye ta ɓangaren tafsiri, don haka waɗansu malamai suka faɗe shi. Amma wajahi na biyu ko fuska ta biyu suka ce siffanta annabawa da musulunci, wato kaga ga sifa ga mai sifa, wane ne yake samun ɗaukaka a wajen wa? Sifa ce take samun ɗaukaka da mai ita, ko mai sifa ne yake samun ɗaukaka da sifar? Idan aka ce kai ne sarkin gari kaza, ka samu bunƙasa, to garin ne ya dace da ka zama sarkinsa, ko kai ne kai dace da ka zama sarkin garin? Ina fata an fahimta. Ga matsayi shine al-islam, ga masu matsayi su ne annabawa. To musulunci ne zai yi alfahari kasancewar annabawa ma a cikinsa suke, ko kuma annabawa ne za su yi alfahari da musulunci? Su masu balaga abin da suka ce, sanya annabawa a ce musu musulmai, wannan dan a girmama musulunci din, a tallata shi cewa domin a aƙidar yahudanci, a aƙidar nasaranci, an yadda wanda ya fi kowa kirki shine annabi, to sai a nuna annabin ma musulunci ne. Ina fata an fahimta. Kaga a nan gurin an jingina annabawa zuwa ga musulunci, ba wai dan su a bunƙasa su ba, sai dan a bunƙasa musulunci da su, musulunci ya samu bunƙasa a sanadiyyarsu. Ina fata an fahimta. Kamar da nake cewa fala'in madahtu muhammadan bi qasidati falaqat madahtu qasidati bi Muhammadi. Kasida yake yaban annabi, bayan ya faɗa abin da ya faɗa, ya faɗa abin da ya faɗa, sai ce duk da na faɗi kasida dan in kurara annabi, in kwarzanta shi, to amma nan take ita kasida ta na yi wa gata da na ambaci annabi ma a cikinta. Ko ba haka ba? Yanzu kasidar ce ta samu ɗaukaka da aka ambaci annabi a cikinta, ko kuma annabi ne ya samu ɗaukaka kawai dan ya zo cikin kasidar? Ina fata an fahimta. Shine ma'anan ya hukumu bi annabiyuna allazina aslamu. Wannan babi ne na balaga, ba kowa ke kwankwasa shi ba sai wanda ya zurfafa cikin ilimin balaga, cikin malamai na tafsiri din kansu. Ya hukumu bi annabiyuna allazina aslamu lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru. Ar rabbaniyun jam'i ne na rabbani. Ar-rabbani daga cikin malamai shine wanda yake aiki da iliminsa, ko kuma ar-rabbaniyun a nan ana nufin al-ubbadu. An ce al-ubbadu masu ibada, saboda a baya an ce al-ahbaru wanda ke nuna malanta, jam'i ne na kalmar al-habru ko al-hibru wanda ana nufin malami. Bimastuhfizu min kitabillah, saboda abin da aka dora musu nauyin su tsare su al-ahbar din malaman Yahudawa, min kitabillah na littafin Allah, ma'ana an dora musu nauyin su tsare wannan littafi. Ma'ana bambanci tsakanin alqur'ani da attaura ko Linjila. Attaura da Linjila an ɗora nauyin tsare su a hannun malaman zamanin su, amma alqur'ani Allah ya ɗauki nauyin tsare shi da kansa, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da abin da aka ce su wani su tsare, da abin da Allah ya tsare da kansa, wanne ne zai fi samun tsaro? Wanda Allah ya tsare da kansa. Da haka alqur'ani mutum bai sai ya gurbata shi ba, ko ya ƙara ko ya rage ko ya ƙarya a ciki. Amma a taura da Linjila gashi mun karanta tun ajiya, fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum, shekaran jiya kai, fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi, shekaran jiya, ajiya yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tahu fadharu. Ma'ana kaga da Allah ya ɗora nauyin kare littafin a hannun wasu, akan cirewa mutum hanci dan ya cire hancin wani, wal udhuna bil udhuni, akan cirewa mutum kunne idan ya cire kunnen wani, was sinna bis sin, akan cizge haƙorin wane idan ya cire haƙorin wane, wal juruha qisas, akan yi ramko dangane da raunuka da mutane za su yi wa junansu, wanda duk yawa wani rauni sai a rama masa. Wato abin da muka wajabta musu kenan cikin attaura, ma'ana duk wanda ya kashe rai za a kashe shi. To wannan gaba ta annafsu bin nafs, sai waɗansu malamai suka kafa hujja da ita cewa to yaya za a yi idan mutum biyu sun kashe ɗaya, ko mutum 10 suka yi taron dangi suka kashe ɗaya, sai a yi yaya da su?
Idan ka ce a kashe su gaba ɗaya, ai Allah cewa ya an-nafsu bin nafs, hadhihi nafsun wahidatun wa hadhihi nafsun wahida, rai ɗaya da rai ɗaya, amma rai ɗaya da rai 10. Idan mutum 10 suka yi tarayya suka kashe rai ɗaya, sai a musu yayi kenan. Idan ka ce an-nafsu bin nafsu fa zai yi ba. Ina fata an fahimta. To a nan shi yasa sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a gaskiya idan mutum biyu sun yi taron dangi sun kashe mutum guda, ba za a kashe su su duka ba, sai dai a koma zuwa ga diyya, ko kuma a'a shi ɗaya daga cikin makasan a ɗauki abin da yake rabin diyyar ɗan adam ya bayar a baiwa dangin wancan, sai a kashe wancan shi kaɗai. Amma waɗansu malamai suka ce ko alama da mutum biyu da mutum uku yayin da suka yi tarayya suka kashe mutum ɗaya, dole za a kashe su. Ina fata an fahimta. A nan gurin akwai dalili guda biyu. Dalili na farko, hadisi cikin Sunan Tirmidhi daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ahla samawati wal ardi ishtaraku fi dami mu'minin lakabbahum Allahu azza wa jalla fin nari. A ce mutan sama gaba ɗaya da mutan kasa gaba ɗaya su yi taron dangi su kashe ran mummuni guda ɗaya, a sanadiyar haka sai Allah ya shigar da su wuta. Hadisi ne ingantacce, manzo Allah ya faɗe shi. Ga kuma abin da ya faru lokacin Umar dan Khattab, mutum bakwai suka taru suka yi taron dangi suka kashe mutum guda. Umar dan Khattab ya ce duk a kashe su. A wata ruwaya an ce mutum 10, ya ce duk a kashe su. Aka ce ya za ka kashe mutum 10 sanadiyar ɗaya? Ya ce wallahi law tamala'a alaihi ahlu Sana'a laqataltuhum jami'an. Inda mutanen birnin Sana'a gaba ɗaya a Yaman za su yi taron dangi don su kashe mutum ɗaya, su dukan zan kashe su. To wannan kuma shine adalci, kuma wannan shine zai bayar da tsaro ga rayukan mutane. Saboda me? Idan mutum ya san cewa in ya gayyato wani da wani suka taya shi ya kashe wani abokin adawarsa, hukuncin shine ba za a kashe su ba. To wannan sai ya bayi zuwa ga dukkan wanda yake jin haushin wani, ko da na da ƙarfin shi kashe shi kadai ba zai ba, sai ya raba goron gayyata ga abokanansa, ga danginsa, ku zo ku taya ni faɗa mu je mu kashe shi. Dai idan an kaga daga nan gurin rayuwar mutane ba ta da tsaro. Amma idan mutum ya san cewa ni kadai in na kashe za a kashe ni, in mu 10 ma muka kashe duk za a kashe mu, ko na gayyato waɗansu na ce ku zo ku taya ni a kashe wani, kuma suka san lalle in an kama mu ba za mu kai labari ba, za su je. Rashin zuwan su sai bayi zuwa ga rayuwar wannan ta zauna lafiya, rayuwar wancan ta zauna lafiya, rayuwar wancan ta zauna lafiya. Amma idan an saki abu shikenan. Sannan wannan ya fi dacewa ma da zahirin faɗin Allah ta'ala, walakum fil qisasi hayatu. Wato abin da yasa aka sar'anta kiyasi dan a samu rayuwa, saboda kar a samu yawan kashe-kashe. Ma'ana idan kai ki zartar da hukuncin kisa ga mutum ɗaya a bainar jama'a lokacin da ya ban a kashe shi, rashin zartarwa sai ya sa mutane su yi ta kisa dan sun san ko sun kashe ba za a kashe su ba. Ina fata an fahimta. An nafsu bin nafs kenan. Wal aina bil aini. Idan mutum ya cire idan wani, shi ma a cire masa idan wani, shi ma a cire masa idan. To idan mutum ya cire wa wani idan hagu, shi idan an tashi cirewa ne za a cire? Kowanne aka cire yayi, ko kuma sai na hagu wanda ya cire? Ko to idan ya cire wa wani idan dama, shi kuma wanne za a cire masa, na hagu ko na dama? Malamai suka ce ga ka'ida irin idan da ya cire wa wani shi za a cire masa, domin idan dama ya fi na hagu gani. Ina fata an fahimta. Mutum ya fi iya saiti da idan dama sama da idan hagu. Haka bincike ya nuna. Ina fata an fahimta. Suka ce saboda haka idan wani ya cizgewa wani idan hagu, da aka zo ramuwa sai aka cire masa na dama, an zalunce shi. Ina fata an fahimta. Kaga al'ainu bil ain kenan, irin idan shi za a cire. To kaddara mutum yana da idanu guda biyu, ɗaya na gani ɗaya baya gani, sai ya samu wani mai ido biyu warai sai ya cire masa ido ɗaya. Idan an tashi cire nashi, wanda za a cire? Shi wancan da ido biyu gare shi kowanne yana gani, shi kuma nashi ɗaya na gani ɗaya baya gani. Idan kun ce a cire mishi wanda baya gani, ba a yi ramuwa ba. Yana fata an fahimta. Idan kuka ce a cire wanda yake mai gani, to kuma wannan kuma yadda shi makaho duk ɗin. Abinda malamai suka ce irin wanda ya cire shi za a cire masa. Matukar ya cirewa mutum ido mai gani, shi kuma nashi ɗayan yana gani ɗayan baya gani, mai ganin za a cire. Dan shine hakikanin kisasi din, irin abin da yawa wannan shi za a yi masa.
Na'am.
To ta yaya ake a cire idon?
Sai mu ce sai an je kotun musulunci, ba lalle ba ne mu yi bayanin sa yanzu, amma malamai sukan yi bayani, ma'ana ko da zai faru wata rana za a yi doka din, za a yi doka da hukuncin Allah subhanahu wataala, wanda haka muke fatan ya faru. Yaya za a yi? Shine malamai suka ce a irin sifar da ya cirewa wancan shi za a cire masa. Ta iya yiwa sa wani abu yayi ya yanke idan ya fitar da shi, ta iya yiwa dukan sa yayi mummunan duka a wajen har idan ya fashe ko ya fita, irin yadda yayi shi za a yi. Waɗansu suka ce a'a, kawai da abin da ake so a sa ya rasa ido ta kowace irin hanya, ba sai mun lura da shi wace hanya ya bi ba. Ina fata an fahimta. Haƙorin wata mace da cikin matan mutanen Madina, fa talaba alqawm alqisas, sai yan uwanta suka zo suka ce sai an karya haƙorin waccan tunda ta karya mana haƙorin ƴar uwarmu, ba mu yadda ba. Fa atawu annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai suka zo wajen annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Fa amara annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil qisas, sai annabi yayi umarni da yin qisasi. Fa qala Anas ibn an-Nadr, sai Anas ibn an-Nadr, ba Anas dan Malik ba, Anas ibn an-Nadr ammu Anas ibn Malik, wanda shi baffan Anas dan Malik ne.
Na'am.
Sai ya ce la wallahi la tuksaru sinnuha ya Rasulullah, ya ce a a wallahi ba za a karya haƙorin ƴar uwarmu ba ya manzon Allah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da shi ya Anas, kitabullahi alqisas, ya kai Anas, abin da ke cikin littafin Allah shine kisasi, ma'ana as-sinnu bis-sinn shine abin da ke cikin littafin Allah. Anas sake cewa wallahi ba za a karya haƙorin ƴar uwarmu ba. Manzon Allah sake cewa kitabullahi alqisas, ya ce wallahi ba za a karya haƙorin ƴar uwarmu. Manzon Allah ce kitabullahi alqisas.
Na'am.
Faradiya alqawm, waɗancan mutane da aka karya haƙorin ƴar uwarsu sai suka zo suka yadda suka ce mun yafi kisasi, a biya mu diyar haƙorin.
Allahu akbar.
Wa qabilul arsh, suka ambaci abin da suka karɓi abin da ake kira arshal jinayat. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. Wato a cikin bayan Allah akwai wanda inda zai rantsi da Allah sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Kaga a nan inda suka ce ba su yadda ba sai an yi kisasi, gashi kuma Anas ibn Nadr ya riga ya yi rantsuwa, me ke kansa? Kafarar rantsuwa. Amma dan Ubangiji ta'ala ya barrantar da rantsuwarsa ya kuɓutar da ita, kafara bata kama shi ba, sai ya lallashi zukatan waɗancan suka karɓi a biya diya ba sai an yi kisasi ba.
Na'am.
Abinda wannan hadisin ke nunawa matsayin Anas ibn Nadr, wato baffan Anas dan Malik kenan. Gashi ya rantsa Allah ya zartar da rantsuwarsa. Dan manzo Allah abin da ya faɗa kenan, inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarrahu. To alakar wannan hadisi da ayar wato zai bayyana nan gaba a cikin magana ta, ko ajiye mun shi hadisin a matsayin ajiya. Ina nufin ma'anarsa da na faɗa da Hausa, musamman wajen faɗin sa kitabullahi alqisas.
Na'am.
Daga nan hadisi na biyu shine hadisin Ahmad dan Hanbal, wato Imam Ahmad bin Hanbal da ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa. An karɓo shi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi, daga mahaifinsa kuma daga kakansa. Yace qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi rajulin ta'ana rajulan bi qarnin fi rijlihi. Manzo Allah ya zartar da hukunci dangane da wani mutum da ya zo soki wani da ƙaho a kafarsa. Wani ne kawai ya soki dan uwansa da ƙaho a kafarsa, jini ya fita, ya samu rauni. Sai manzon Allah ya zartar da hukunci. Bayan manzon Allah ya kammala hukunci, fa kala, sai wancan mutum ya ce ya Rasulullahi akidni, ya ce ya manzon Allah, ni dai ina son a yi min kisasi, ma'ana a bani dama in rama sukan da na yi masa a kafarsa, sukan da ya mun a kafarsa kamar yadda ya soke ni ma in rama ko a rama mun. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce la ta'jal hatta yabra jarhuk, ka daina gaggawa, ka bari har sai raunin da ya maka ya warke, sannan sai ka zo a rama maka.
Na'am.
Fa abar rajulu illa an yastaqida, sai mutumin yaki ya ce shi dole sai an rama masa. Fa akadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam minhu, sai manzo Allah ya rama masa. Aka kira wancan shi ma aka soke shi da ƙaho daidai raunin da yayi masa, jini ya fito a jikinsa irin yadda wancan shi ma aka soke shi. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dar almuqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasab wa la yamassuna fiha lugub Wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Menene mahallu shahid? Wani gaɓoɓi ne suke nuna ƙaramin zalunci ake nufi a nan? Allah ya ce ya kasa bayansa kashi uku, mummune kashi uku ne. Daga cikin mummune akwai zalimun li nafsi, mai aikin sabo kenan wanda bai kai kafirci ba. Kila giya yake sha, kila zina yayi, kila wani abu na sabo yayi, zalimun li nafsi, ya zalunci kansa. Ko dai ga wani wajibi yayi sakaci bai yi ba, ko ga wani haramun ya zake masa, zalimun li nafsihi. Musulmi ne amma mai sabo. Daga cikin su akwai muqtasid, duk abin da yake wajibi yayi ƙoƙarin yi amma baya nafila. Daga cikin su akwai sabiqun bil khairati bi iznillah, wanda ya tsere da dukkan alkhairai, wanda yayi wajibai yayi nafilfili, bai gajiya ba. To waɗannan guda ukun gaba ɗaya, dan a nuna maka cewa gaba ɗayansu mutanen kirki ne, sai dai wani ya fi wani. Gaba ɗayansu musulmai ne, sai dai darajarsu ba ɗaya ba a cikin aljanna. Sai Ubangiji ce zalika huwal fadlul kabir. Kasan nasu gida uku haka falala ce ta Allah, ta yadda mai sabo ma ba a tabar da shi ba an ce masa kafiri, aka ƙyale shi musulmi ne, falala ce ta Ubangiji. Muqtasid shi ma zai shiga aljanna yadda sabiqun bil khairat zai shiga. Zalika huwal fadlul kabir. In ma har yanzu baka gane ba me ake nufi da fadlul kabir, sai Allah ce jannatu adnin yadkhulunaha. Aljanna ce ta zama dindindin, shine adan, daga adana ya adinu kenan, adanan wa huwa al-iqamatu al-abadiyya, zama na dindindin permanently, ba mutuwa ba tsufa. Jannatu adanin yadkhulunaha. In ka iya larabci, yadkhulunaha, kaga nan yadkhulu fi'li mudari'i ne, wawun din a nan wawul jama'a ita ce fa'il, wanda daga uku kenan zuwa abin da ya sama. Inda ana nufin muqtasid da sabiqun bil khairat, da sai a ce jannatu adanin yadkhulaniha, sai a kawo alifin tasniya. Amma tunda su ukun ake nufi, har zalimun li nafsihi yana ciki, sai aka ce jannatu adnin yadkhulunaha. Yuhallawna, za a yi musu ado, su biyu ko su uku, dan wawul jama'a, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Wa qalu, su nawa? Su ukun dai, da su biyu ne da sai a ce wa qala, alifu tasniya. Alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur allazi ahlana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. Da aka gama da mummune me zai biyo baya? Sai Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannam. Su ko kafirai jahannama ce tasu. Ka ga nan a nan zalimun li nafsihi baya cikin kafirai. Wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Kaga jerin ayar abin da yake nuna kenan. Mun kare da babban zalunci da ƙaramin zalunci ko? To sai fasikanci, ƙaramin fasikanci da babban fasikanci duk akwai. Babban fasikanci ana nufin kafirci, fita daga musulunci. Allah ya faɗa cikin suratul Kahfi, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Ina fata an fahimta. Fa fasaqa an amri rabbih. Iblis fasikanci yayi, ƙaramin fasikanci ko babban fasikanci? Kafirci. Fa fasaqa an amri rabbih. Ubangiji ta'ala yake cewa la yasawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Wato kaga duk wanda yake fasiki dan sakamakon sa shine wuta. Saboda mai Ubangiji ta'ala ce wa ammal ladina fasaqu fama awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Wa ammal ladina fasaqu fama awahumun nar. Kaga fasikanci a nan ana nufin me? Kafirci, fita daga musulunci. Amma da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin aw taqra'an fatasabbatu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ina fata an fahimta. Da Allah yake cewa wa'lamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kaseerin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Da Allah ce fa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. A cikin ayar bashi wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim. Ma'ana fasikanci a nan da ana nufin me?
Karamin fasikanci. To shine abin da Abdullahi dan Abbas yake nufi, tunda ɗalibi ne daga makarantar Annabi, wanda Annabi ya ɗaga hannu cikin Sahih Bukhari yace: "Allahumma faqihuhu fid din wa allimhu ta'wil." Ya Ubangiji, sanar da shi addini, ka koya masa fasaran Alqur'ani. Da ya karanta wannan ayar da muke ciki, sai ce: "Kufurun duna kufur", kafircin da ba babban ba. Da ya karanta zalimu ne, ce: "Zulmun duna zulm", zaluncin da ba babban ba. Da ya karanta fasiku ne, ce: "Fiskun duna fisk", a cikin ruwayar Hakimin Naisaburi, Abu Abdullahi. Hadisin da galibin ma'abuta tafsiri, tun daga kan Ibn Jarir Tabari har ka zame da Ibn Kasir, har ka dawo zuwa ga masu tafsirin yau na zamani da suka wallafa tafsiri, suke hujja da shi. Wato kenan a yanzu idan na zo na ɗauka cewa duk hukuncin zalunci iri ɗaya ne, ko shakka babu ni ne zalunci. Na ce duk hukuncin kafirci iri ɗaya ne, na yi zalunci. Duk hukuncin fasikanci iri ɗaya ne, na yi zalunci. Dole in karkasa. Ina fata an fahimta. To a nan gurin, mutumin da ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, me hukuncinsa? Mummuni ko kafiri? Ubangiji ya ce: "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun." Ya kuma ce: "Fa ulaika humuz zalimun." Ya kuma ce: "Fa ulaika humul fasiqun." Sai malamai suka ce hukuncin yana canjawa dangane da mai hukuncin. Akwai wanda idan yayi tabbas kafiri ne, akwai wanda idan yayi tabbas fasiki ne. Suka ce dukkan wanda ya san wannan dokar Allah ce, ya ƙi yin aiki da ita dan ya raina ta, ba musulmi bane, kafiri ne. Dan raina dokar Allah kafirci ne. Dukkan wanda ya san wannan dokar Allah ce, ya ƙi yin aiki da ita dan a ganinsa ba za ta iya biya wa ɗan adam ɗin yau bukatunsa ba, ta kasa, doka ce da ta dace da mutan da shekara 1000 baya, amma a yanzu ba ta dace da zamani ba, wannan shi ma ko shakka babu malamai su yi wata wata wajen cewa ya kafirta. Haka mutumin da ya ɗauka ba zai aiki da ita ba dan shi yana ganin da ita dokar Allah ɗin da wata dokar da ba ta Allah ba don darajar su ɗaya, in ka ga dama ka yi da wannan dokar, in ka ga dama ka yi da wancan, duk ɗaya ne. Daidaita dokar ke cewa: "Alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna sayfa amda min al-asa." Yau baka ganin an zalunci takobi idan aka ce takobi ya fi sanda kaifi? Yaban takobi aka yi ko zaluntarsa? To don haka ma a ce ma hukuncin Allah ya fi constitution ko ya fi wata doka, ai wannan zaluntar hukuncin Allah aka yi. Dama ba ma za a haɗa ba, hukuncin ɗan adam da hukuncin Allah ba ma zai haɗu ba. A zuciyarsa ya yarda da wannan 100% ba zai haɗu ba. To amma duk da haka, rauni na ɗan adam ya zo yi hukunci da ba da hukuncin Allah ba, wannan ba za ka ce masa kafiri ba, a'a, musulmi ne mai sabo. Shine abin da Abdullahi dan Abbas yake nufi, shine abin da Imam Ibn Kasir yake nufi, shine abin da Ibn Jarir Tabari yake nufi, shine abin da Qurtubi yake nufi a cikin tafsirinsa, shine abin da Jamaluddin Al-Qasimi yake nufi, shine abin da maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka tabbatar da almajiransa Ibn Al-Qayyim, shine abin da Shamsuddin Az-Zahabi yayi ƙoƙarin tabbatarwa a cikin littattafansa, shine abin da duk magabata na gari suka tabbatar na da da na yanzu. Amma mu ɗauki wani aiki na fasikanci mu kafirta mutum dan yayi shi, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba tafarkin sahabban manzon Allah bane, ba kuma tafarkin tabi'ai bane ba, tafarkin khawarij ne, allazina yukaffiruna an-nasa bi irtikabil kaba'ir, waɗanda suke kafirta mutum dan yayi aikin zunubi. Wannan kuskure ne, ba daidai bane ba. Kuma ɗauki aya guda ɗaya sai ta wayar ma da kai. Cikin Suratul Nahl, Ubangiji ta'ala ce: "Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Dhalika bi annahu mustahabbu al hayata ad-dunya ala al-akhirah wa anna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin." Man kafara billahi, duk wanda ya kafirce da Allah, yana sani ya kafirce wa Allah, min ba'di imanihi, bayan yayi imani, hukuncin sa fa alaihim ghadabun min Allah, fushin Allah ya hau kansa. Illa man ukriha, sai fa wanda aka tilasta shi ya faɗi kalmar kafirci ba dan yana so ba, ya aikata wani abu na kafirci ba dan a zuciya yana son shi ba, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa na natsa da imani. Aiki yayi aikin kafirci amma zuciyarsa na natsa da mai imani, shine wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wannan an yafe masa. Walakin man sharaha bil kufri sadran, Amma wanda zuciyarsa ta yadda da kafirci, ta karɓe shi, ta yi lale da shi, ta fifita shi akan imani, fa alaihim ghadabun min Allah, wannan fushin Allah ya hau kansu, walahum azabun azim, akwai azaba mai girma a kansu. Kamar matambayi ya tambaya saboda me, sai Allah ce zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya, dan sun fifita rayuwar duniya alal akhirah, wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Kaga aka yi maganan kafirci. Na taɓa kawo muku hadisin da ke cikin Bukhari, wanda wani bawan Allah zai mutu, da zai mutu sai ya kirawo dan ƴaƴansa, ya ce menene alakar ku da ni? Suka ce mafificin uba da ƴaƴa suka dace da shi a tarihi.
Na'am.
Ba mu san wani sharri ba game da kai. Sai ce to ina muku wasiya, idan na mutu ku ɗauki gawata ku ƙona, ku ɗauki tokar ku je ku watsa ta a cikin teku, domin na yi wa Allah wani laifi, idan har ya sami iko ya kama ni to zai mun azaba ba kankanuwa ba.
Na'am.
Uba ya mutu, ya'ya suka kama shi suka ƙona shi, suka ɗauki tokar suka watsa a teku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tattara tokar da kudar sai ce ku ne fulana, ki zama wane, toka ta zama wane. Idza ma arada Allahu shay'an fa inna bil awlawiyat. Ba a rushe abin da ya shafi jihadi a musulunci, ba zai taɓa rusuwa ba, ayoyinsa duk ba masu kai ba ne ba. Ba a rushe hijira a musulunci, ayoyinsa ba masu kai ba ne ba, amma akwai matakan da ke kaiwa gare shi. Idan aka ce ga mataki na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, sannan na huɗu, to zaman lafiyar ka ka faro daga na ɗayan, sannan na biyun, sannan na uku, sannan ka je na huɗu. Idan ka ce bari in yunkura daga na ɗaya sai na biyar, kai ma ka san idan ka faɗi ka karye ko kai targaɗe, fala talumanna illa nafsaka, kar ka zargi kowa sai kanka. Ubangiji ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ya Ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Ubangiji abin nan da muka yi bayanin sa a yanzu, idan har gaskiya ne shi ya dace da littafinka da koyarwar manzanka da rayuwar sahabban annabi da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, ya Ubangiji ka sanya masa karbuwa a zukatan masu saurare. Ya Ubangiji akwai kurakurai a ciki, ya Ubangiji ka kautar da kurakuran kar su shiga cikin zukatan masu saurare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.